Na rantse maka da Allah, ina da na sani da na zaɓi APC, da na sani kuma da na fito ne tallan Bola Tinubu, da na sani ban yi ba.
Mu ne yan mu muke kashe kanmu, mu yan arewa. Kada mu yi kuka da Tinubu, mu yi kuka da mu karan kanmu.
Kuma 'yan uwa su yi haƙuri, wallahi mun muku alƙawari wannan abin za mu ci gaba da bibiyarsa. In ya tabbata cewa akwai cutar da yankin nan da al'ummar yankin nan, wallahi za mu fito za mu muku bayanin haƙiƙanin abin da yake shine na gaskiya.
Ana ci gaba da takaddama da cece kuce akan sabuwar dokar haraji a Najeriya, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokacin Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda game da dokar harajin, har ma yake bayyana nadamarsa na marawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu baya zaɓen da ya gabata, wanda ya ce a irin wannan tafiya babu batun ci gaba da tallar APC a arewacin Najeriya muddin ba su canza ba. Shi kuwa Sheikh Abdulrahman Azamfari ya ɗaura alhakin abin da yake faruwa ne akan 'yan arewa sakamakon halayyar ta rashin kishin kai. A ɓangaren Sheikh Musa Yusuf Asadu Sinna, shi ko ya yi wani takaitaccen jawabi ne akan wannan dabbarwa, kamar da yadda za ku saurari cikakkun jawaban a cikin wannan bidiyoyi da za mu saka muku.
Ni a matsayina ina nan akan ban yadda da wannan ƙuduri na haraji ba, kuma Arewa Media ba ta yadda da shi ba. Ni ina Allah wadare da wannan ƙuduri, sannan kuma Arewa Media Group da mambobinta suna Allah wadare da wannan ƙuduri, ba don wani abu ba. Duk ƙudurin da za a yi shi a ce dan state ɗaya zai amfana, state 35 duk da Abuja ba za su amfana ba, to dole mu la'anci wannan tsarin. Tsari ne na ƙabilanci, tsari ne na cewa waccan jihar da ake so a fifita ta, masu mulki suna da ruwa da tsaki da kamfanoni a jihar, shi yasa su za su ci gajiya fiye da kowa. Kaga kenan Yaraba ba za su ci gajiya abun ba, South South ba za su ci gajiya abun ba, Inyamurai ba za su ci gajiya abun ba, ballantana mu nan da muke da yawa, state 19. Sannan zai cutar da al'ummar mu, zai cutar da yankin mu, sannan i cutar da gwamnonin mu. To ba za mu yarda da wannan ba. Mun yi Allah wadare da shi, kuma muna kiran mutane waɗanda suke da ilimin tattalin arziki, ba waɗanda ba su da ilimin tattalin arziki ba. Ba ma buƙatar kowane mai ilimi a yanzu, muna buƙatar masana tattalin arziki na arewa su yi rubuce-rubuce, su tashi ƙafa da ƙafa su je majalisa, su bambance tsakanin aya da tsakuwa, sannan su nuna mana illar da wannan abin yake, su nuna mana cutar da mu da za a yi. Yanzu muna neman gudunmawarsu tare da su da gwamnoni. Sannan gwamnoni muna neman gudunmawarsu akan duk ɗan majalisar da ije isa hannu a wannan doka, to kada a bashi tiket 2027, ko sanata ne ko ɗan majalisar tarayya. Gwamnoni su yi taro na gaggawa, su la'anci wannan abun, kuma su fito su ƙalubalanci gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, gwamnatin da bata yi mana adalci a ƙarƙashin ta ba, gwamnatin da mu muka zaɓe ta amma ta zo ta yafa mana ƙasa a idanu. Wallahi ina da na sanin da ban zaɓi APC ba a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu. Ina da na sani, da na sani da ban zaɓi APC a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba.
Wanda yake taimaka masa?
Duk da wannan yake taimaka masa, ai wannan yake taimaka masa kusan fiko na da yi da shi kaɗan ne, saboda shi ma kansa safaya taya ne, ba abin da zai iya yi. Idan baka mance ba, farkon wannan ƙudirin, ka san dai Kashim Shettima shine ciyaman na kwamiti na tattalin arziki. Da aka kai musu, sai da ya faɗa shugaban ƙasa kada a fara wannan abin, bai kamata ba a wannan lokaci. Mai girma shugaban ƙasa ya ce sai ya miƙo kuma babu fashi, saboda ba dan wani abu ba, ya san cewa 'yan majalisar nasa ne, kwaɗayi ya sa ya gama da su tare da su da sanatoci, sai illa ƙalilan wanda bai gama da su ba. To muna kiran masu girma gwamnonin arewa, ku jawa 'yan majalisa kunne, duk wannan izo igoyi da bayan wannan, wallahi ba shi da ticket. Sannan bayan haka, ka san akwai munafunci da makirci na siyasa. Idan an ce kar su jefa, watakila sai su je gida su zaune. Daga ƙarshe masu rinjaye waɗanda gwamnati ta gama da su ta saye su, su za su fito, su ne masu yawa, su kuma su zama a gida. Wannan duk mun san makircin siyasa. To ina fatan gwamnoni, duk ɗan majalisar da ka sani na jihar ka, sai ka gan shi a TV ya fito ya jefa ƙuri'a.
Wannan ma wata magana ce, tunda a lokacin da aka yi karatu na biyu an ga majalisa wayan, Ba yadda aka saba ganin ta da tumbatsar wakilai ba.
Ai makircin siyasa, bari in gaya ma gaskiya, sai wannan yake cikinta kuma sai tsofaffin 'yan siyasa irin mu. Suna da makirci kala-kala, sai a ce to tunda yake haka ne ba za mu zo mu jefa ba. Sannan sai a ba waɗanda suke da rinjaye dama na wajen ɓangaren gwamnati suka zama kannukan farautar gwamnatin tarayya. Su kuma sai su fito su jefa ƙuri'a, sai a ce ai an samu rinjaye da kaza. To ina ba masu girma gwamnoninmu na arewa, ku zuba idanu. Idan ɗan majalisar ka 20 ne, ka zuba idanu sai ya fito ya yi jefa ƙuri'a, babu wani uzuri. Kar su ƙarya su yaudare mu, su je su zauna a gida, a zo a cinye kasuwar 'yan Bola Tinubu, su zo su samu rinjaye don a cutar da arewa. Wannan ni ban yarda da wannan ba, don haka na san makircin siyasa kala-kala daidai gwargwado.
To amma ka yi wata magana tun farko, ka ce kana buƙatar masana tattalin arziki su zo su tantance tsakanin tsaki da tsaba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma ba za ku jira su kuma su gama aikin nasu ba kafin ku yi saurin yanke hukuncin cewar duk wanda ya jefa ƙuri'a kamar an siye shi ne ko yana tare da shugaban ƙasa?
Abin da isa na faɗa haka, saboda yanzu muna neman gudunmuwar mutum biyu a arewa. Muna neman gudunmuwar gwamnoni, muna neman gudunmuwar watan
Masana?
masana. Masana yanzu su ne za su taka rawa, masana kuma na tattalin arziki, ba na wani abu ba. Yanzu masanan tattalin arziki su za mu sa gaba a arewa, su fito don girman Allah su ceci arewa. Wannan aikin da za su yi, jihadi za su yi. Su fito su tabbatar mana da illar wannan abin, sannan su fito su ba da shawarwari a rubuce, sannan su je majalisa su je su tabbata. Mu gudunmawar mutum biyu yanzu muke buƙata fiye da kowa.
Kun gamsu dai cewar dokar ba ta da alfanu ga al'ummar arewa kenan.
Gudunmawar gwamnoni. Ai dokar ma ba ta da amfani ga mutanen ƙasa gaba ɗaya. Allah wadaran wannan dokar da waɗanda suke ɗaure mata gindi. Ai ba ta da amfani, cutar da mu mu za a arewa. Mu muka fi kowa yawa, mu muke da 'yan zaman banza, mu muke da 'yan shaye-shaye, mu muke da mutanen da ba su da ilimi, babu karatu. To yau aka tabbatar da wannan doka, an cuce mu dubu bisa dubu. Ka ji fa a yanda masanin suke faɗa, Legas za ta tashi da wajen kashi 60 daga cikin 100 na amfanin wannan haraji. Kaga kenan sitat 35, duk da Abuja muna kashi 40 ne kawai. Su kansu Yarabawan sauran sitat 5 suna cikin halin kakana kayi, ba zai amfane su ba.
An ce Ogun tana ciki ita ma wanda za ta ci gajiya.
Wacce za ta ci gajiya kaɗan, tunda akwai kamfanoni, za ta yi cin gajiya kaɗan. To kaga a su shida, guda huɗu ba su da amfani. Kaga kuwa Allah ya wadaran wannan doka. Sannan South South suna da state shida, su ma ba za su samu komai ba. Sannan South East, Inyamurai suna da state biyar, kaga kenan ba za su samu komai ba. Sannan North East suna da state su ma biyar ne ko shida, shida ne, kaga ba za su samu komai ba. Mu kuma South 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 West, mu ma muna da state bakwai, ba abin da za mu samu. North Central tana da state biyar ne ko shida, ita ma ba abin da za ta samu. To ka gaya mini, ba za mu zo haka kawai mu zama bayin gwamnatin tarayya saboda Ahmad Bola Tinubu shugaban kasa ya samu shugaban kasa ya ce sai inda iga dama da 'yan Najeriya, sai inda zai juya mu. Mun gasa rogon kuma a zo ɓawon ma iga gare mu, domin kashi 60 daga cikin 100 mu muka ba shi ƙuri'a ya zama. Amma yau ga irin son zuciya da ake mana a cikin gwamnatinsa. Kuma a Faransa na ji labari ina cewa ba gudu babu ja da baya wannan doka, saboda menene? Ya ɗaura akuyarsa a gindin magarya. Kai kanka ka san da jin wannan maganar, idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to ya tada dutse. Bola Tinubu ya riga ya gama da 'yan majalisa, su suka san kulle-kullen da suka tsakanin sanatoci da 'yan majalisa.
Me yasa za ka ce haka?
Eh, saboda abin da yasa, ai ɗan Najeriya ne ni. Kuma na san duk abin da yake faruwa a ƙasa ta Najeriya da kulle-kullen ƙasa ta Najeriya da makirce-makirce irin na shugabannin Najeriya. Duk na riga na sani, wasu na sani, wasu ban sani ba. Amma dai a zahirance, idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to ya tara duwatsu. Babu dalilin da ya je Faransa ya ce babu gudu babu ja da baya akan wannan doka. Kai ka san idan bai dogara da wani abu ba, ba zai wannan magana ba.
Ka sani ko dogaran nasa ya san cewar dokar tana da amfanin da watakila in dai aka zo aka ƙara bin ta daki-daki za ta samu karɓuwa.
Domin Amfani amfani a gare su a Amfani a gare su a jihar su Lagos, amma mu ba ta da amfani.
Muna kiran masananmu, masana tattalin arziki, dan Allah ku fito ku yi wannan jihadin, ku taimake mu, mu 'yan arewa. Sannan ku fito ku nuna mutane illar wannan doka da idan ta zarce, saboda idan ta zarce ai mun riga mun gama yawo, mun zama sumammu, tun da dama sumammu ne mu. To gaba ɗaya dokar ta kashe mu, kuma babu dalilin da 'yan majalisarmu suna kallo saboda son abin duniyarsu a cutar da arewa. Mu muke da yawan 'yan majalisa fa fiye da kowane ɓangare. Yau a ce yawan ya zama yawan banza, ya zama yawan son zuciya, illa abin da zai biya musu buƙata su suke yi. To ina kiran dukkan mutane 'yan majalisar nan, idan ba mu ga kowa a TV ya zo ya jefa ƙuri'an naƙi ba, to ku tabbata cewa waɗanda suka jefa musu ƙuri'a za mu kiran su kar su jefa musu ƙuri'a, kuma kan gwamnan da i ba su tiket na 2027. Wannan shine aƙidar arewa, shine kuma aƙidata. Ban goyi da bayan a cutar da jihata saboda kuɗi ba, ban goyi da baya a cutar da ɓangare na na arewa saboda kuɗi ba. Kuɗi menene kuɗi? Ko da kuɗi ko ba kuɗi ana rayuwa. Mutanen baya sun rayu ba kuɗi amma sun tsira da mutuncinsu. Mutanen yanzu kuma ga kuɗin kuma ba su da mutuncin, saboda ba su bi ta hanyar da suka samu kuɗin mai albarka ba. Ana cutar da mutanen arewa, ana cin amanan mutanen arewa, amma kuma 'yan majalisar mu da su ake haɗawa ake cin wannan amana. To daga wannan karan, in Allah ya so ya yarda, ba wani maƙaryacin ɗan majalisa ko sanata da zai fito i mana wani iya shege arewa. Wallahi tallahi za mu taru mu yi masa rubdugu na ba za a jefa masa ƙuri'a ba.
Saboda haka jama'a ne, Tinubu ba shi kaɗai yake abin nan ba. Mu ne yan mu muke kashe kanmu mu yan arewa. Kada mu yi kuka da Tinubu, mu yi kuka da mu karan kanmu. Saboda haka wannan sako yana son ya iza shi ne zuwa ga Bulama Bukarti da Sharafuddini da ainihin wa yake suna wannan ɗan Katsina ɗin nan, Mahadi, Mahadi Shehu yake kowa? Malam Mahadi ɗin nan, Mahadi Shehu ne ko? Mahadi Shehu yake na gani na ɓangaren jihar Katsina. Da duk wani ɗan gwagwarmaya da yake ganin cewa akwai yunƙurin da ya kamata matasa su yi ko al'umma su yi na a samu a ceto yankin na arewa namu, cewa ku sani sai mu muke kashe kanmu mu 'yan arewa. Yawa, Tinubu tabbas zai kawo, za a rubuta mashi a ce ga abin da ya kamata a yi, ya zo ya rattaba hannu. Me yasa na faɗi wa magana? Shi wanga sanata, waye sunan shi? Sanata Barau ko? Eh, wannan sanata Barau ɗin nan ya faɗa da kansa, ya ce duk abin da ake yi, duk abin da Tinubu yake yi, tare da su ake yi. Duk abin da Tinubu yake yi, tare da su ake yi. Kuma sannan wannan ma budget ɗin da aka kawo sun sani, sannan kuma wasu ne suka rubuta masu suka kawo, za su zo su duba. Kuma abu ne mai tsananin zurfi. Kaga yana duk abin da ake tare suke yi. To tun da ya ce duk abin da ake tare ake yi, sannan na ji kuma shi ma wani mai jahula shi ma ya haito, shi ma ya ce ba wani aibi kwata-kwata a cikin wannan haraji, ba wani aibi ko ɗaya wanda zai shahi arewa kwata-kwata. Yanzu ka ce ka tsaya kana zagin Tinubu, in dai Allah kake wa. Ga ainihin 'yan majalisun ku, kowace state akwai 'yan majalisunta, kowace state akwai 'yan majalisunta, akwai sanatoci, akwai ainihin 'yan majalisu, kowane state. Wa'innan akalla yanzu misali mu ce state ɗinmu na Zamfara, 'yan majalisunmu da sanatocinmu su haɗa kai su ce ba su yadda da abu kaza ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ina ce muku wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Dole a zauna a gyara. State ƙwaya ɗaya tal irin namu na Zamfara, bala sana a ce state ɗin Zamfara ta haɗu da state ɗin Sokoto, ta haɗu state ɗin Kebbi, ta haɗu da jihar ainihin Kaduna, ta haɗu, su haɗa su ce ba su yadda ba, ba za a yi Tinubu ya yi. Saboda haka mu ne muke kashe kanmu da kanmu.
Sanda wani ɗan majalisa ya kawo ƙuduri daga yankin kudancin Najeriya cewa dole a hana Fulani kiwo a arewacin Najeriya ko a Najeriya, saboda sanuwa ba 'yar ƙasa ba ce, baƙuwa ce, shigowa ta yi. A ranar duk wanda yake kallon majalisa ya gani.
Yadda shi Sanata Barau ya miƙe yana deputy Senate president, suka dinga ja in ja kusan minti 15 da Senate president a majalisa cewa wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ma su zira ido a kawo wannan abin ya zo ya zama doka a Najeriya. A ranar wayanda suka goya ma shi Sanata Barau baya akan wannan ƙudurin da aka kawo, har shi ne na faɗa, na ce a wancan lokacin da ya kawo wannan ƙudurin ya ce bai yadda ba saboda ya san zai cuci al'ummar Arewa, ya san zai cuci al'ummar Fulani da suke rayuwa a wannan yankin. Ko dan saboda wasunmu daga cikinmu abin da ya tashi yana karewa na ƙuduri wata al'umma ce da wasu ba sa mata fatan alheri, jiran suke yi bala'in ya afka mata. A wannan lokacin ba shi kaɗai ba ne, akwai Sanata Abdul Ningi, akwai Sanata Adamu Aliero, akwai Sanata Kawu Sumaila, akwai sanata tsohon gwamna daga jihar Filato. Duk suna daga cikin waɗanda suka marawa shi Sanata Barau baya lokacin da yake cewa wannan ƙudurin na cewa ba za a yadda da maganan wato harkar kiwo ba a Najeriya.
I would like you to look at that. Who is the current senator of FCT? She is a Yoruba native.
Miƙe dan Allah, idan yana da ƙuduri ne ya cutar da Arewa da 'yan Arewa, ya za a kawo waccan dokan ya miƙe ya ja da Senate president jayayya ta wajen minti 15 ya ce bai yadda ba? Sannan yanzu abu ya taso, mutane ba tare da tasabbut ba, tabbatarwa, kawai a ɗauka cewa yana so zai cuci ainihin wato Arewa da kuma ainihin wato 'yan Arewa. Ina so mutane mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga yin balance. Wanda duk suka fito suka yi suka a kan shi lokacin da ya wannan aikin alkhairin na kare wani ɓangare da maradu da ya shafi Arewa, ba su tashi sun yaba mai ba akan abin da ya yi. Kuma na san cewa yana da aikace-aikace da yawa da ya yi na alkhairi. Mu abin da muka kware muka fi iyawa da yaɗawa yanzu, wallahi sharrin mutane kawai muke jira mu yaɗa. In mutum ya yi alkhairi guda tara, wallahi ta yiwu ba za a taɓa jin guda taran nan ba, amma ran da ya kuskure ƙwaya ɗaya sai mu ɗauki wannan kuskuren sai mu ta yaɗawa. Yanzu akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisun wakilai, ba na dattijai ma, wanda ya fito daga jihar Kano. Kusan yadda ya dage ya yi bayani akan dokar da ka ba ta kariya da ƙoƙarin program ɗinsa yana nan a DW Hausa TV, za a gani DW Hausa. Shi Sanata Barau bai ma yi haka ba. Tama menene dalilin da ya sa shi wancan da ya tsaya ya ba dokar kariya, ɗan majalisar wakilai, ba hankali bai koma kan shi ba? Me dalilin da ya sa hankalin mutane kuma aka yi wuta akan shi wannan wato sanatan? Abu ne da ya kamata mutane su sa hankali da tunani. Sannan a matsayinmu na al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah da magana, kamar yadda Annabi ya ba da ma'auni cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya ja baki ya shiru. In kana so ka shiga cikin mutuncin wani, kafin ka shiga to yi ƙoƙari ka samu tabbas. Yau da safe wani babban mutum ya kira ni daga wata jiha. Cikin abin da yake ƙoƙarin ya gamsar da ni na hujjoji, yana ce min shi wannan sanatan da ya ɗauko wannan alkawari aka mai cewa ko za a bashi menene jihar Kano ne ko na ce to wala ka ga ban sani ba, ta yi ba mamaki kai kana gurin aka yi, shi yasa kai ka sani. Sai ce a shi ma wane ne ya bashi labari. Sai na ce da kai da kake ban labari da shi wanan da ya baka labari, magana ko tana hawa ma'aunin in kun zo da bayani a bincika ko ba ta hawa? Ya ce tana hawa. Na ce to, sannan ya ce ya yi man reference da wata mata, ita ma wai a tambaye ta ta sani. Na ce ita matar maganar ta wahayi ce daga gurin Allah da za ta zama hujja a kaina ta yadda in ta faɗa ba ta buƙatar a yi bincike? Tana buƙatar a yi bincike. Wannan ɓangaren wallahi waɗanda nake jan hankalinsu su ne ɗaliban karatu. Duk yadda mutane suke ganin muna da yawan magana da yawan surutu, to maganganun da muke da yawan surutun da muke har yanzu ba kasafai nake faɗar abu ba wani ya zo ce to ai maganganun da ka faɗa a ma'aunin na ilimi da bincike ba daidai ba ne. Dan ba haka kawai nake zuwa in yi su ba, sai na yi tatabbu da ƙoƙarin tasabbut ɗin abin da zan faɗa.
Saboda haka ina kira zuwa ga al'ummar musulmi, na farko dai mu ji tsoron Allah, mu sani cewa shugabannin magabaki ɗaya, ba magana wata jam'iyya ake ba, in dai suna kan shugabanci suna da haƙƙi mu dinga musu addu'a ta kirki. Sanda duk wani abu ya taso ya bayyana ko muna ganin abin ba daidai ba ne, to da mu yi addu'a ta tsinuwa gare su gara mu yi addu'a ta fatan alkhairi gare su. Wannan shawara ce da nasiha, kuma mu sani cewa wannan yana cikin haƙoƙin da Allah zai tambayi ragowar mutane akan wannan. Wannan shine kiran da nake yi na farko. Saboda wannan magana yadda mutane suka ɗauke ta cewa a gashi nan shi wannan bawan Allah zai samu doka hannu ko ya sa hannu zai cuci arewa, a'a, yanzu za mu ci gaba da bibiya, kuma 'yan uwa su yi haƙuri, wallahi mun muku alƙawari wannan abin za mu ci gaba da bibiyarsa. In ya tabbata cewa akwai cutar da yankin nan da al'ummar yankin nan, wallahi za mu fito za mu muku bayanin haƙiƙanin abin da yake shine na gaskiya. Amma dai yanzu wannan labarin da aka ɗauko aka yaɗa, wannan abun bai ma kai matakin da za a ci ya zama dokar da za a zartar da shi ba har ya zo ya zama matsala ba, amma kai wannan matakin ba. Wannan ita ce magana ta tsakani da Allah. Shi kuma wannan sanata a matsayinsa na shugaba daga cikin shugabanninmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙo da hannunsa ya ɗora shi akan daidai, ba shi ba da dukkan shugabanninmu da Allah ya ɗora musu nauyi a kan mu, Allah ya riƙo da hannunsu ya sa imani da tausayi da jin ƙai da rahama a zuciyarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jin ƙai da rahama ta hannunsu. Wayannan su ne faɗakarwa da jan hankali da zan yi zuwa ga ainihin wato al'ummar ainihin wato musulmi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba al'ummar Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.